Fa masana na ci gaba da yi mana fashin baki domin revolution na neman kifar da gwamnatin Tinubu a Najeriya sakamakon zanga-zanga. Wa'yansu kafafen yaɗa labarai sun fara wallafa Tinubu ya gudu da ƙafarsa. To yaya gaskiyar al'amarin yake? Duk da gwamnatin Rasha ta nesanta kanta daga zargin da ake mata, a yanzu dai gwamnatin Tinubu ciki ya ɗori ruwa, don komai na iya faruwa. Elhaj Bubakar Musa Garba, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, ɗan gwagwarmaya, ya yi mana wani fashin baki tare da ƙarin haske dangane da wannan al'amari da yake afkuwa a Najeriya. Allah da ya kyauta, Allah ya kawo mana mafita, ya kawo mana ɗauki a Najeriya, kuma ya rugurguza azzaluman shugabannin Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. Mai sauraro, gyara zama, biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin jin saƙon da muke ɗauke da shi a yanzu haka cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya. Dan gwagwarmaya Elhaj Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar Mu TV, da fatan kowa ya wuni lahiya. Malam Kebi, barka da wuni, sannin ka da gabatarwa. Kuma ina godiya matuƙa ga duka yan uwa waɗanda suke bibiyar wannan tasha ta Hausar Mu TV, duka comment da kuke bari da addu'o'i da kuke, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya muku hiye da yanda kuke mumu na addu'o'i. To insha Allah za mu ci gaba a game da bayani da fashin baki a game da al'amura da suke faruwa a Najeriya, musamman wannan zanga-zanga ta Najeriya wadda ta ɗauki hankalin duniya a yanzu. Kafafe da dama na labarai in ka buɗe a nan Amerika ko Europe ko kuma Afirka, ko ina zancen wannan zanga-zanga ta Najeriya ake. Saboda zanga-zanga ta Najeriya yanzu ta huta daga zanga-zanga ta koma revolution. Kamar yadda na ce muku, daman gudun da ake yi kar ta koma revolution. In ta koma revolution, to babu abin da zai sa wannan revolution ta tsaya sai sun ga bayan gwamnatin. Saboda wannan iya nuna mumu yadda demokrasiya ta yi failing. Daman ita demokrasiya wadda aka kawo ta Turai ba wai tsari ba ne wanda don a taimaka ma al'umma, tsari ne wanda aka yi shi, Turawa suka yi shi don waɗannan ƙasashe na Afirka su sa al'ummomi cikin wahala, cikin talauci. To wannan shi yasa suka ka tsarin wannan demokradiyya. Tsari ne wanda babu adalci a cikin shi, demokradiyya ta Turai. Amma in dai demokradiyya ce a yanda suka yi definition kin demokradiyya, to demokradiyya ita ce aka ce government of the people, by the people, for the people. To a yanzu a cikin wannan tsari na demokradiyya wadda aka Afirka, babu zancen government of the people, by the people, for the people, babu ita. Saboda kawai ta kasance government ne wanda yake na waɗanda su ne masu mulki. Talakawa a tsarin demokradiyya ba su da hakki, ba a ba su hakkinsu yanda ita demokradiyyar definition kinta ta ce. To wannan shine matsalar da aka samu. To a yanda ake ta maganganu a game da wannan al'amari na wannan zanga-zanga ko kace revolution da take faruwa a Najeriya, wa'yansu ma suna zancen cewa amma cewa ko Tinubu ya tsere ya bar Najeriya da sauransu, wa'yansu kafafe, wanda wannan zance mun bincika ba haka bane. Tinubu iya Najeriya, lalle Tinubu bai tsere bai bar Najeriya. To amma tun da wuri shawarar mu da muka ba Tinubu wannan ya biya bukatun da 'yan Najeriya suka nema, da tuni wannan abun bai kai haka ba. To amma yanzu ya kai an zub da jini, an kashe rayuka, abin ya tashi daga zanga-zanga ya koma revolution, sakamakon an kashe bayin Allah wanda dama 'yan Najeriya an nakasar da su. Tun da tsarin demokradiyya ya zo a Nigeria, 'yan Najeriya suka shiga cikin wahala, aka nakasar da su. To kuma a yanzu wannan tura ta kai bango a wannan karo. 'Yan Najeriya sun yi matuƙar haƙuri, amma har ya kai yanzu 'yan Najeriya ba sa jin has, ba sa jin duk wani wanda zai fito ya zo ce musu kaza kaza kaza. An ba hanyoyi na a daƙile su kar su fito su yi zanga-zangar wannan. To amma abin ya buwaya, saboda wanda yake mutuwa a mace yake, kai dan me zaka mishi zancen ka tirza shi ko ka gaya mishi wani abu?
Ba wani turjin da zaka mishi. Yanzu akwai wani sarmayi da ya fito a jiya wanda kwata-kwata ran shi a ɓace, ya zazzagi duka gwamnatin na Najeriya da jami'an tsaron da kowa, bayan General Christopher Musa ya fito ya magana na a daina daga tuta ta Rasha. Suka ya zo ce to ya zazzage shi ne zagi iri-iri ya mushi, ya ce kuma duka sojojin Najeriya da jami'an tsaron, sai ce waɗannan ka ɗauka kamar 'yan luwaɗi ne, 'yan daudu ne ma, saboda bai ga amfanin su ba, sakamakon ga 'yan ta'adda nan suna kashe bayan Allah, babu abin da sojin Najeriya ya je magani sai, amma a yanzu sun iya su zo su sami 'yan zanga-zanga har a fara kisa a ciki. To ka gani, al'amarin ya lalace, al'amari ya lalace. To wannan shine abin da ake ma gudu tun da wuri. A lokacin da 'yan zanga-zanga suka huto, Tinubu ya kamata ya huto ya ba su haƙuri, ya ce to in ma ba a maido ba kaso 100 saman 100 bisa kan abin da aka tambaya, a maido 50, kuma a ce daga baya za a yi lissafi abin da za a iya maidowa a maido har a maido duka. To amma Tinubu sai kunnen kashi, sai ya ƙara hutuwa ya baɗa ma 'yan Najeriya ƙasa a ido, ya ce ko ɗaya daga cikin bukatunsu ba za a biya ba. Su kuma suka ce to za mu gani in kai kuma ka zamuna, tun da dai in ka ce ba za ka biya bukatunmu ba, to mu kuma muna nan bisa kan titi, ƙarshen ta sai ka sabka. Haka 'yan Najeriya suka faɗi. Kuma da suka ɗauki tutar Rasha suke nuna menene tutar Rasha? Kamar symbol ne na struggle, kuma symbol ne suke gani kamar na adalci, waɗanda ƙasashen da suka gani aka zalunta, Rasha take zuwa ta kama musu. Amma tura mulkin mallaka su Amurka da su Horon shi da saura, ai su wa'annan su ne azzaluman, su suka jefa duk wa'annan ƙasashe na Afirka cikin talauci, su suka jefa waɗannan ƙasashe cikin talauci. Rasha bata taɓa ba shiga abin da bai shahe ta ba. Kuma ofishi na jakadanci na Rasha, embassy na Rasha da wannan gashi da suna jakada na Rasha ya huto ya karyata zargin da ake cewa ko a da hannun Rasha da wani mai. Rasha ba su da wannan aƙida, wannan kusan da wannan ba su da wannan aƙida. Amma su duk wanda ake zalunta, in dai har dai ta yamutse, su za su iya kawo agaji. Wannan haka ne. Kuma a Nijar ma lokacin da aka yi juyin mulki, ai ba Rasha ba ta sa 'yan Nijar suka daga tuta na Rasha, saboda sun san waɗannan sojoji da aka dankame a Nijar tsawon shekaru 12 don su yaƙi ta'addanci, ashe su suke ka ta'addancin, wanda a yau ba wanda bai sani ba a cikin waɗanda suke 'yan waɗannan ƙasashe na AES ne, su ne na Sahel region, duka sun san Faranshi da Amurka su ne uwayen gidan 'yan ta'adda. Kuma yanzu duk wannan ta'addanci da yake faruwa a Najeriya da saura da hannunsu, su kuma 'yan Rasha su suke maganin su. To shi yasa su ma suka ɗauki wannan tuta ta Rasha suke ɗaga. Ba zancen wai a ba sa son Najeriya ko ne, suna son Najeriya, amma gwamnatin Najeriya ce ta zalunce su. An zalunci 'yan Najeriya ne, an kai su bango ne, an kai su bango, an kai su makura, mutane suna mutuwa da yunwa, mutane 'yan ta'adda suna kashe su. Amma sai a zo a nemi wa'ansu wai a riƙa wai a ji wai a ba su magana, waye waye, kaza kaza, ku yi haƙuri ku koma. Shekara nawa ana kashe 'yan Najeriya? Haƙuri wani iri ne 'yan Najeriya ba su yi ba? To don haka Tinubu ta rage gare shi yanzu, ko ya huto ya maido musu duka waɗannan ababe da suka tambaya ya ba su. To in bai ba su ba, ƙarshen ta zai rasa ikon shi, saboda yanzu kafafe da dama suna ce ai ana can an yi juyin mulki ma a Najeriya. Wayansu su ce a'a ba a yi ba, wayansu su ce an yi, muka ce a'a babu juyin mulki da aka yi a Najeriya. Wayansu su ce Tinubu ya tsere. A'a, Tinubu bai tsere ba, iya Najeriya. Amma in bai ɗauki ba mataki da wuri, wallahi al'amari zai fita daga hannun shi. Kuma wallahi duk wani wanda yake abin ne yanzu a Najeriya, ko jami'an tsaro tsoron kansu suke yanzu. Kenan duk wanda zai fito a yanzu ma ce ya zo tunkari waɗannan 'yan gwagwarmaya waɗanda suke 'yan gashi da suna revolution kin nan, wallahi zai samu matsala, matsala matuƙar gaske, saboda 'yan Najeriya a mace suke a yanzu. Yanzu zuciyarsu ta mutu saboda talauci ya na ƙasar da su, 'yan ta'adda sun kashe su. Kenan babu wani magana da za a zo a gaya musu bayan a biya musu bukatunsu. Wannan ita kadai ce mahuta. Babu wani mahuta in ba bukatunsu ba a biya musu. Ba wani wanda zai zo, duk an bi ta hanya ko ta malumai aje a musu waye waye, a mu mun yi ta iya gwargwadon mu. A yau ake zalunta su, yau ake zalunta, sai dai a ce a muna musu nasiha, muna musu nasiha suke ji. Wannan fir'aunoni ne waɗannan gwamnatin. Wa ya ce muku suna jin wani nasiha? Babu nasiha da za su ji. In kun dubu kuna zuwa kuna wani nasiha, ba za su ji nasihar wani malamai ba ko wani waye, barantana wasu zo su yi adalci. Ta wanda daga cikin malamai yawanci su suka je suka musu campaign, su suka je suka yi ta yaban su, suka tura bayan Allah suka ce ku je ku yi musulun musulun. Kuma yanzu musulun musulun kin ne yake kashe su. Kuma ku zo ku wace irin fatawa za ku musu? Ku yi shiru, shi muku alheri.
Duk malamin da yake son mutuncin shi da darajar shi a yanzu, wallahi a game da wannan al'amari, ku koma kawai ku yi addu'a, ku ce Allah ka sauƙi. Amma ku kewayo ta wata hanya kuna a waye waye, mu abin da muke daman dole in ana cikin zanga-zanga ko struggle, dole sai an samu abin ne, sai an samu banna, sai an samu abubuwa. To amma ba yau ba, kuma wata guda suka ba da na notice, wata guda aka ba Tinubu, ba a ɗauki matakai ba. A yanzu kuke so a zo a ce musu a'a, wai ku bari sun fara an kakkashe waɗansu a ciki. Ai wannan sai an biya musu buƙata, sai buƙatar su ta biya. Eh, kuma wanda suke a kaza kaza, wannan abin ne yake nan, ba a san akwai hannun wa'ansu, babu hannun kowa. Mutane yunwa tana kashe su, za ku ce da hannun wani? Yunwa ta kashe 'yan Najeriya, 'yan ta'adda sun addabe su. A yanzu ku zo ku riƙa zancen akwai hannun wa'ansu wane ne, wa'ansu ƙasashe, wa'ansu waye kaza. Babu hannun kowace kasa a cikin wannan. Hannun waɗanda akwai azzalumai na gwamnati da su suka zalunci Najeriya, su suka kai 'yan Najeriya a cikin wannan hali a yanzu. 'Yan Najeriya yanzu they are so desperate. Abinda kawai suke so shine mahuta kawai suke nema, kuma insha Allah Allah zai kawo musu mahuta. Muna taya 'yan uwanmu na Najeriya addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ka dibi 'yan Najeriya da fuskar rahama. Allah ka kawo musu sauƙin rayuwa. Allah ka raba ƙasashenmu da ta'addanci. Allah ka ba mu shugabanni na gari adalai. Wannan shine addu'ar mu da muke taya 'yan Najeriya. Allah ka kawo mu agaji. Waɗannan ƙasashe namu na Afirka, Allah ka raba mu da azzalumai Turawa da suka kama waɗannan al'amari na yamutse al'amari a cikin ƙasashen mu. Kuma wannan talauci da 'yan Najeriya suka shiga da sauran ƙasashen Afirka, miye Bankin Duniya ne da suke zuwa suna ba su bashi. In za su bashi bashi, sai sun sa musu kudure-kudure, su ce to za ku hudda subsidies, za ku hudda wane ne, za ku hudda wane ne, za ku hudda wane ne. A lokacin nan za su ba su bashi. In ya so su babu ruwan su, talakawan su mutu. In ya so an aka hudda subsidy kin menene su ai bata shahi ba 'yan gwamnati. 'Yan gwamnati ina ruwan su? Yawanci daga cikin malamai ana ba su kuɗi, ina ruwan su? Ba su san wahalar da 'yan ƙasa suke ci ba. To don haka shine wannan magana. Allah koro ma 'yan Najeriya sauƙin al'amari. Allah subhanahu wa ta'ala ka kama 'yan Najeriya agaji, ka kama 'yan Najeriya agaji. Allah, Allah ka raba 'yan Najeriya da azzaluman shugabanni, ka kama musu adalai. To a nan zan tsaya insha Allahu. Kenan 'yan Najeriya, ku ci gaba da wannan gwagwarmaya har lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo muku agaji. Allah ta ku tashi in taya ku, amma ana kwance ba wani sauyi da zai zo. Duk addu'a da za ka yi, in baka tashi ba, baka yi riko da sababi ba, to ba yanda za a ci nasara, ba yanda za a ci nasara. Shine inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin kenan hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai zo bai sake wani yanayin waɗansu mutane na rayuwa sai su sun tashi da kansu, sun gwada damuwarsu, sun gwada suna neman mahuta. Allah sai ya kama musu, kuma su ci gaba da addu'a. Ana gwagwarmaya, ana addu'a ne. Yanzu ba gashi ba, a da 'yan Najeriya kun gani da Kirista da Musulmi suna haɗuwa ma, amma yanzu gashi ana gwado Kirista da Musulmi a guri guda. Kiristan za su kewaye su bar Musulmin su yi sallah, in sun kare kuma su yi addu'a tare. To wayansu za su fito su ce to an koma wani maja da Kirista da Musulmi, ga wani sheri, ga wani waye. Wannan abin da dama aka dan a raba al'umma ne. Kowa je addinin shi, lakum dinukum waliyad din, la ikraha fid dini. Kirista yayi nashi, kai Musulmi kai naka, babu kashe kashe tsakanin Kirista da Musulmi. Ku haɗa kanku. Turawa babu ruwansu da kai Kirista ne, kai Musulmi ne, in dai kai baƙar fata ne, duka bugu guda za su muku. To haka aka so aka rarraba al'ummominmu. Ni Musulmi ne, in yi musulunci na, Kirista ya Kiristancin shi, babu wani tsokana a ciki. Najeriya ta kuce, ƙasa ce guda. In ta watse, da Kirista da Musulmi duka sai ya ɗanɗana. To don haka ku haɗa kanku, ku yi zanga-zanga ku ta lumana har Allah ya kawo muku sauƙi. Kirista su je su yi addu'ar su, Musulmi su yi addu'ar su, Allah guda ne, kuma Allah sai ya kawo mu sauƙi. To Allah sa mu dace. Assalamu alaikum.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.